Baya mutane sun wasa. Wani na nan sai ya ce, "A anya ko zan ci?" To an so ba gama da kai kenan. Dole ne ka tsaya ka yi baki iya ƙoƙarin ka. Ragowar kuwa ka bawa Allah. In Allah ya yi za ka samu, ka samu, sai ka gode wa Allah. Idan ma baka samu ba, darasi ne, domin wanda yake siyasa bai san zafin faɗuwa ba, ba dan siyasa ba ne. Kai ke kira kansa dan siyasa. Wanda kuma bai samu ya ci ba, ya san inda ake managing nasara. Ita kanta nasara sai ka iya yin ta. In ba haka ba, ga su nan sun samu nasara, amma sai an waye gari sun yi da na sani, da ma ba su yi mulkin ba, domin ransu zai ɓaci tsakaninsu da jama'a. Saboda haka dole sai ka san ya za a yi. Mafi lalacewa shine ka zauna kai ta laƙwai-laƙwai, ana ka fito kana jin haushinsu, ai kaza, kuɗi na kaza, ba a yi kaza ba, kafa ta na ciwo. Wace kafa ka ba za ta ciwo ba? Kai na na ciwo. Me yasa aka yi Panadol? Saboda haka ka je ka sha Panadol ka fita. Hikimar wannan ita ce, in Allah ya ba za ka ci ba, in ka shiga ɗaki sai ka ce, "Alhamdulillah, na yi aiki, na yi aiki, na yi ƙoƙari, haka Allah ya so. Allah na gode maka. Nan shekara 4 mai zuwa muna nan muna shi." Haka ake yi. Amma in baka yi ƙoƙari ba, sai aka fi ka da ƙuri'a kaɗan, lalle in ka shiga ɗaki ko baka gaya kowa ba, sai ka ringa tunanin inda ka sani da baka yi baccin nan ba, da baka tafi Abuja nan ba, da baka tafi Kano ka je ka shiga tayir ka yi kwanciyar ka ba, da ka sani dan ɗan wannan gap ɗin da ka yi kaza, da ka yi kaza. To duk so da mutum ya soma sukar kansa da kansa, wannan mutum ya shiga matsala. Kar ka yadda kai abin da za ka soki kanka da kanka. Yau mun samu dama. Ni na sani in banda wannan damar da Allah ya sa muka yi tunani muka samu, wannan azzaluman na PDP ba su taɓa yadda samu tiket ba. Balantana APC ba su taɓa yadda ba. Saboda kullum za a je a ce, a ai Rabi'u Kwankwaso ba za a je a kira kaza ba. Waye ce ba za a ban umarni ba? Kawai magana ɗaya ce fa, in za ka bani umarnin ka bani na gaskiya. Waye fi Rabi'u Kwankwaso ɗaukar shawara? Sannan na Kano fa, ban sani ba ko kun san akwai abin da muke cewa suggestion boxes. Suggestion boxes. Duk local government headquarter, gidajen sarakuna, hakimai, gine-ginen gwamnati, ko ina mun je mun sa akwatu. Kawai kai in za ka sa sunanka ka sa, in ba za ka sa sunanka ba ka rubuta shawara kawai ka je ka jefa. Kuma duk wacce aka sa, komai yawansu, duk makon duniyar nan sai 'yan kwamiti sun zauna sun tsare sun yi mini time table. Na farko malam wane, ko kuma a'a ba kowa bai sa sunansa ba, ya ce akwai wani gida number 5 so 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 road, ana ganin mutane ƙarfe 2, ƙarfe 3 suna shiga. Wannan ba su taimake ka ba? Ba sun taimake ka. Don kana da ka kira SSS da police da waya aka zo council, to ga takardunku. Za su je su zuba ido a gurin. Mutum nawa aka kama a irin wannan? Baka ma san wanda ya baka shawarar ba. Shi ma yana tsoro kai rubuta sunansa ma a ce ma ko shi ya faɗa. Saboda haka mutane da yawa su ma gane inda ake mulki ba. Waɗansu sun samu dama a rashin waɗanda suka muhimmai ko suka sani a gurin, ko kuma dai wani ikon Allah sun zama. Yanzu suke duk wani mai dama iri na irin irinsa sai an danne su. Kuma shi sa ƙasar ba ta ci gaba. In ka tambaye su tsakaninku da Allah, da Allah, a cikin 'yan takarar nan wanne ne fi cancanta saboda Allah a gurinsu? Tambaye su, sun sani. Amma sai su kawo, a usuwa ne ba su da kuɗi. A ba mu da kuɗi, wa yake da kuɗin zai iya cin zaɓen shugaban ƙasa? Babu shi yayi. Duk ƙarya ce, duka suna nan suna ta ƙasashen waje suna waye suna ƙarya. Su ne da jama'a, su ne da abin nan, ba su da kowa, fankan bayo ne. Dama lalura ce, in an ɓata ma a PDP ka tafi APC, an baka da APC ka dawo PDP, haka ba ake ta yi, sai ka ce lilo kana ta tafiya haka tsakanin wannan da wannan.
A nan nake son in dakata kuma in gode mu. A ci gaba da ƙoƙari, kuma kamar yadda ya faɗa, in Allah ya yarda za mu sake dawowa da wani tsari wanda yake za mu yi magana da shugabanni, za mu sake dawo muku, ko muna so kafin ma mu dawo mu rinka jin labaru masu daɗi akan kun haɗa kanku, kuna aiki, kuna yin dukkanin abin da ya dace. Na gode jama'a, assalamu alaikum.
Kwankwasa zai karɓi ƙasa.
DJ, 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 DJ. Kwankwasiya! Ni ban ji an yi tafi ba. Najeriya! Najeriya! Jigawa fa! A saurara, Your Excellency, akwai kokon bara guda biyu da aka ce isa gare ka da yardar babban ɗanka, domin yau babban ɗanka na fara shine Malam Aminu Ibrahim Ringim. Ya ce sanar da kai alfarma biyu ce ake nema kafin na ce ya karya ma doka, ya ce ai shi ɗan lele ne, zai iya karya doka. Akwai 'yan Kwankwasiya, ɗalibanka, 'ya'yanka da jikokinka wanda suka ci gajiyarka, wayanda ka mai ɗan ba kowa ya zama kowa, suna so za su karrama ka, su girmama ka. Na biyu, akwai ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya ta jihar Jigawa, ba su taɓa yin koda ihu a gabanka ba, aka ce suna so su gaisa da kai koda minti 2 ne idan ka sahale. Your Excellency, da izininka da amincewarka, zan gayyato Abba Jasin Waka minti 2 domin ya ce wani abu.
Kwankwasa na NNPP, talaka zo ga mafita. Sabon fatin talaka shine mafita. Talauci yunwa ya damu yanki na ƙasa. Baba, ta yaya talaka zai more ƙasa? Tsadar fetur muna ta fama a ƙasa. Tsadar dawa ta damu kowa a ƙasa. Tsadar rice ta damu kowa a ƙasa. Tsadar diesel ta damu kowa a ƙasa. Ga kidnapping ya damu kowa a ƙasa. A sace mutum yanzu yanzu ne dai a ƙasa. A harba mutum yanzu yanzu ne dai a ƙasa. Tashin bom yanzu kaji an yi shi ƙasa. Batun tare hanya muna ta fama a ƙasa. APC mun fahimta kun rusa ƙasa. APC mun fahimta sun watsa ƙasa. Su tsohon nan mun fahimta ba sa ta gida. Ba sa kishin arewa, sun rusa gida. PDP mun fahimta zai ba mafita. A PDP mun fahimta su ba mafita. Sabon Kwasa za mu bi ka, kai ne mafita. Domin mun san ilimi ga 'ya'yan mu gida. Batun harkar lafiya fa za a yi a ƙasa. Batun titi mun sani fa za a yi a ƙasa. Ruwan sha ma matsalarsa ta kau a ƙasa. Batun yunwa Kwankwason mu zo cece ƙasa. Batun man fetur ƙasar mu zai samu kusa. Batun diesel ɗan ƙasar mu zai samu ƙasa. Batun rice ɗan talaka ta kau a ƙasa. Batun ilimi matsalarsa ta kau a ƙasa. Batun kidnapping fa za a daina a ƙasa. Ya Allah rabu ba wa ɗan Musa ƙasa. Dan darajar Ka'aba da kogo na Hira. Dan darajar mazu mazu manzon tsira. Ya Allah dan Tabaraka Kwankwasa nan. Ya Allah dan Habibu ga Kwankwasa nan. Dan Yasin dan iza waƙa mun isa nan. Dan Ahlul Baiti Rabbu ga Kwankwasa nan. Dan Ali Usmanu ga Kwankwasa nan. Dan Umar dan Abubakar Kwankwasa dai. Dan ranar nan ta Litinin Kwankwasa dai. Dan hasken zuciyar Habibinmu ɗaya. Dan tsarkin zuciyar Habibinmu ɗaya.
Ya ceto mu ƙasa. Sabon shehu na gari gwarzon mu ɗaya. Ina shehun garin mai gida na mafita. Shi ne shehu na gari gwarzon mu ɗaya. Tun ɗaukar baitukan mu shi ne na ɗaya. Na Buba Galadima mai gida na na ɗaya. Shatan Malam Aminu ta zo da gida. Baban Randar a tasu ta zo da gida. Kwankwasa za mu yi riƙon ƙasa ta mafita. Kwankwasa zo karɓi ƙasa.
NNPP ta zo.
Kula don gyara ƙasa, Kwankwasa shi ne mafita.
Kwankwasa zo karɓi ƙasa.
NNPP ta zo.
Kula don gyara ƙasa, Kwankwasa shi ne mafita. Kwankwasa zo karɓi ƙasa, NNPP ta zo. Kula don gyara ƙasa, Kwankwasa shi ne mafita.
Allah sarkin iko mai sama ka bani gani.
Kwankwasa zo karɓi ƙasa.
Komai kai ne ka nufa, kai kai hanta da jini.
NNPP ta zo.
Raba mu da ɗan tsirko da zunɗe don ba mai wa wani.
Kwankwasa zo karɓi ƙasa.
Ke mana komai Allah don wani baya wa wani.
NNPP ta zo.
Ɗaukaka waƙar wata ala don kowa ya gani.
Kwankwasa zo karɓi ƙasa.
Kwankwasa zo karɓi ƙasa, ɗan Musa ne da gida.
Kwankwasa zo karɓi ƙasa. Mun kula don gyara ƙasa, Kwankwasa shi ne mafita.
DJ, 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 ya isa. Kwankwasiya! Kwankwasiya! A jasin waƙa ga woman leader ta Kano ma za ta zo ta ɗan rangaza kaɗan.
Shi ne mafita.
Yau ya taka woman leader.
NNPP ta zo.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Yanzu kowa tashi daga bacci. Kwankwasiya! Najeriya! Kwankwasiya scholarship beneficiaries.